Da wannan muke cewa da Malam Idris Abdulaziz na garin Bauchi, insha Allahu sabran ala Yasir. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, daban magabatan ƙwarai da haka aka san su, jarumai da haka aka san su. Ka tsaye wa gaskiya ko a daka ko a ruɓa, wannan shine magana ta gaskiya. Su kansu waɗanda za su ɗaure ka mazlumai ne, ba su ma sani ba, da su sani ba. Inda sun sani, su ya kamata su baka kariya, irin yadda manzo Allah ya ce da mutanen Ɗa'ifa, da mala'ika ya zo Allah ya taya masa a kashe su, ya ce a Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, bas sani ba ne. Kana cewa Allah ɗaya ne, su kuma suna cewa a haɗa shi da wani, kuma wai kai za a kama su kuma su sha. A za ku yi dariya ne ta duniya, amma kukan yana nan in ba ku daina ba. Shi kan tasa wahala ce da sababin ɗaukakarsa Allah ya jawo masa shi duniya, ya jawo masa shi kusa. Amma takaici da ƙasƙanci wallahi yana nan akan wanda yake shirka, ko ba daɗe ko ba jima. Ɗaukaka kuwa tana nan ga masu tauhidi. Allah ba baya son annaba ba ne ya bar wasu aka kashe su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka ɗaure su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka kore su daga garuruwansu don tabbatar da tauhidi. Duk wani ɗan gata a duniya bai kai manzo Allah ba, amma ba irin nau'in ƙalubalen da bai fuskanta ba akan tauhidi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da haka haka tafarkin yake, kuma ba zai canja ba, kuma ba zai sauya ba. In za ka shigo ka shigo, in ba za ka shigo ba kar ka shigo. In baka doku akan tafarkin tauhidi ba, za a dake ka a banza, sai a dake ka a bangar siyasa, sai a dake ka a wajen hawan sarki dan ka ba da hanya, dogari ya tsula ma bulala a banza, kuma dole ka matsa wa doki ya wuce. Amma a dake ka akan tauhidi ɗaukaka ce. Abdullahi ibn al-Mubarak aka yi masa dukan tsiya akan tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Imamu Ahmad aka yi masa dukan tsiya akan maganar tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Akan maganar Ƙur'ani ba halittar Allah ba ne ba, Ƙur'ani zancen Allah ne. Imamu Ahmad sai da aka yi masa dukan tsiya akan wannan, aka ɗaure shi a kurkuku. Amma da aka fito da shi, bayan naman ya riga ya riɓe, sai dai a rinka yankewa kafin a sa masa magani. Dan ka sa magani akan ruɓaɓɓen nama, aikin banza ka yi. In dai kana so ciwo ya warke, sai ka fara kwarfe inda mugunyar take, sai ka yanke ruɓaɓɓen naman, sannan sai ka zo ka sa magani. Masu yanke masa suka ce, muna yankewa Imamu Ahmad, muna ce masa, yanzu kai ko ya za ka yi da wanda suka yi maka wannan a gaban Allah? Yana, na yafe musu, na yafe musu. Ba na son mu je gaban Allah mu tsaya da wani mai tauhidi ko da wani musulmi. Kuma a lokaci guda muke kira ga shugabannin al'umma. Kun ga in za ku biye wa 'yan bida'a wanda kun san maƙaryata ne, ku kun sani, kun fi mu sani, za su kai ku su baro. Wallahi kun fi mu sanin ƙaryarsu. Mayaudara ne, ba addini ne a gabansu ba, kasuwancinsu ne da gina kansu, amma ba al'umma ce a gabansu ba. Ba wani abu na kukan al'umma tattare da su, wallahi babu shi. Buƙatar kai ce kawai da son zuciya da ci da addini da ha'intar Allah da ha'intar manzan Allah. Ina ma a ce masu mulkinmu a matsayinku na musulmi za ku yi irin abin da shugaban abin nan wannan ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo ya yi. Na je ƙasar Togo, nake tambayar 'yan Togo, ya kuke da 'yan bida'a? Suka ce ai babu su a nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Sai gida, wai an da kika a kako, ya ce sai gida. Na ce to ya aka yi haka? Suka ce ai shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, lokacin da ahlus sunna suka fara wa'azi sai suka tada ƙayar baya, suka fara surutai da hayaniya, dan su ba za ka ji suna karantar da mutane alwala ko tsarki ko sallah ba, sai dai kawai me za su ruɗa kwakwalen al'umma, sai biki, har ka karɓa kuɗi a hannun mutane, bikin kaza, bikin kaza, bikin kaza, kullum a cikin biki suke zabiyoyi.
Amma ba dai kaga sun buɗe littafi don su karantar da alwala ko su karantar da tsarki ko su karantar da sallah ba. Ba sa nan ba baya cikin ajandar su. To a addini ba za ka karantar da tsarki da alwala da sallah ba, me kake yi? Shikenan shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, amma sai wani abu na hankali da tunani, sai kira su ya ce ku musulmi ne? Eh. Kuma musulmi ne? Eh. Dukkan ku ina kuke kuka yadda da shi? Ina ce ƙasar annabin ku? Kowa ya ce Saudi Arabia. Ce to shikenan, magana ta ƙare. Can ce ƙasar annabin ku, can ce cibiyar saukar wahayin ku, can ce kaza, kan ce eh, can kuke zuwa dan ku bautawa Allah ku samo lada, shi yafi kowa ina lada, eh. To shikenan. Sai ya haɗa delegation, ya yi magana da embassy sa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo jigajigan malamai su zo za su yi alƙalanci, za a yi debate a ƙasarsa. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira. Ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate. Ma'ana da su Ahlus sunna da su yan bid'an su yi debate, ku kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya? Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwani suwani suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne, 'yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi a Sabon Gari da Singa da kaza, suka kafa ta a cikin gari suke ci da mutane. Ka je ka gama wahalar ka ta kasuwanci, ya zo ya ce maka za a yi wani biki, za a yi kaza, ka kawo kuɗi, saboda kai wawa ne kawai ka ɗiba ka kai masa. Ya je shi ma ya buɗe rumfa kasuwa mana. Ya kai annabi imani ne? Ya kai annabi ilimi ne? Amma manzan Allah yana kasuwanci. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annaba suna kasuwanci, suna sana'a. Akwai ka zauna kai kana da addini, malami ne kai, ba za ka yi sana'a ba. Wani annabi ka kai? Da haka Allah Allah kake da an gama bikin maulidi kuma za a shiga na Shehu, da an gama na Shehu za a shiga naka, kana ta karɓa haraji a hannun mutane, kai ba local government ba, kai ba ministry ta haraji ba. Da haka duk da aka gama aka bashi rahoto, sai ya kira su gaba ɗaya ya ce to kun ga waɗannan malaman daga ƙasar annabinku suke, daga ƙasar addininku suke, daga alƙiblarku suke. Duk wani abu da za ku yi mana na karaɗi ƙarya kuke, sun fi ku sanin abin, daga tushen magani muka ɗauko su. Ya ce to kar in ji, kar in gani, kar in sake jin wannan iskanci. Abin da suka gaya mana da shi za mu yi aiki. Da haka ba wani bikin maulidi, ba wani bikin kaza, ba wani bikin kaza, doka ce a ƙasar nan ba a yi, saboda ba addini ba ne, ba wani wanda zai zo ya tayar mana hankali da sunan addini. To yanzu ka kalli abin da ya faru da Malam Idris, kawai da ya je an ce an tsare shi, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za a zauna ba wani ɗa da uwa ta haifa da zai zauna da shi akan wannan matsalar ya kwashe da daɗi, ba zai iya ba. Abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ayoyi karara, wani shashasha ya zo ya ɗaura tsan masa ya ce zai ja, ya zo mana a zauna a gani. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Wallahi ba za su iya ba, ƙarya suke yi wallahi. To amma akan yi amfani da masu mulkin siyasa wasu a tsorata su saboda raunin tauhidinsu, a ce wani shehi yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ƙarya ne, ba wani mai yi sai Allah. Nan na ji wani daga cikinsu yana tona wa junansu asiri, ya ce in kun ce shehi yana kaza yana kaza, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Ko ba su faru ba? Amma sai wani ya zo ya mana ƙarya ya ce wai shi da Allah daidai suke, canjin matsayi suke yi. Yarsa ya ɗauka ya ba wani muridinsa, da muridin bai samu haihuwa ba, ya ce za ta haihu, ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba, saboda damfara. A madadin ya bar shi ta je ya je ga gynecologist, billahi lazi da wannan maganar da zai gaya maka, gwanda ka je ka ga likita gani, shine gaskiya. Amma wani ya ce maka wai je ka za ka haihu, waye shi? Waye shi? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Mulkin Allah ne. Ubangiji ya ce mulkin sama da ƙasa nawa ne, ni nake ba wanda na ga dama ‘'ya'ya mata zalla, wanda na ga dama in bashi mazazar.
Wanda na ga dama in cakuɗa masa wake da shinkafa, wanda na ga dama in haɗa shi, in hana shi ko barin ko batan wata. Ubangiji ya ce innahu alimun qadir. Allah masani ne ko mai iko ne, qadirun mai cikakken isa ne. To sai a ce wani zai baka wannan ka yadda saboda baka da hankali. Da haka wannan tafarkin haka ya gada. Shi gwandama Malam Idris ɗaure shi aka yi, Malam Jafar me aka yi masa, Malam Albani me aka yi masa? Su saboda kila a lokacin su ba a samu damar da za a ɗaure sun ba, amma ba gagara suka yi ba. In annabi bai gagara a ɗaure shi dan zalunci ba, wani zai gagara? In gatan annabi a wajen Allah bai hana ya bari a ɗaure shi ba, sai wani? In gatan annabi bai hana a wajen Allah a kashe shi ba, sai wani? A'a, Allah so yake nuna mana haka tafarkin yake, haka ya gada. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Ubangiji ya ce annabawa nawa ne aka kashe tare da almajiransu mutanen ƙwarai da yawa, amma kisan bai sa sun fasa ba, kisan bai sa sun daina ba. Da haka Malam Idris zai fito in Allah ya da kuma zai samu ɗaukaka sama da ta da. Za ku gane, wallahi sai kun yi da na sanin ba ku yi ba. In masallacinsa ne ya tsole muku ido, in makarantarsa ce ta tsole muku ido, in da'awarsa ce ta tsole muku ido, in ka jin karatunsa da ake, wallahi sai kun yi da na sanin ina ma ba ku yi ba, ina ma ba ku yi ba. Yanzu wanda suka kashe Malam Jafar wallahi sun yi da na sani ina ma ba su kashe ba. Wallahi na san mutane bila adadin da ba su san Jafar ba sai da ya mutu. Mutuwarsa ce ta zama sanadiyarsa san shi. Kun yi calling attention, kun kira ruwa, kun yi failing. Kawai ku zo ku kwashe kayan ku, amma kun yi failing wallahi. Fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa. Ubangiji ya ce fa ayyadana alladhina amanu, mu kuma sai muka karfafi masu imani. Kaga ba a karfafar kafiri, ba a karfafar dan bid'a, ba a karfafar fasiki. Ubangiji in dai ƙarfafa ce ta garanti ta ƙarshe ta dindindin, to yana wa muminai ne. Amma dan ya dan ara maka wata yar dama dan ka yi dariya, to yana yin haka dan ya maka shigo shigo ba zurfi, dan ya maka talala. Amma taimakon ƙarshe na dindindin wannan sai mai imani. Wal aqibatu lil muttaqi wal aqibatu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Zaka Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai muka goyi baya, muka karfafi, muka taimaki muminai masu taimakon imani, masu taimakon da'awar tauhidi, amma ba masu tallata shirka ba, ba masu fakewa da Allah da ma'aiki don su siyar da munanan aƙidunsu na bautar shehunnansu ba. Wallahi Allah ba zai taimake su ba, wallahi Allah ba zai taimake su ba. Abin da muke faɗa muke nanatawa. Wani na yayi wani ƙalubale a social media na karanta, abin ya ban mamaki, kuma sun kasa su amsa, kuma abu ne akan matar sarki da ido da ta gani. Yace wai ku, ya ce wallahi ni ba dan dariƙa ba ne, ba dan izala ba ne, amma ina da tambaya, me yasa ƴan dariƙa suke haifar ƴan izala amma ƴan izala ba su haifar ƴan dariƙa? Kuma babu wannan amsar dan Allah. Kaga dan izala ya haifi dawa ya zama dan dariƙa, a kawo mana. Zai yi wuya, amma in an samu ba abin mamaki ba ne. Kad yashibul fata wa laysa ajiban ayyuran nawru fi qadibi raqibi. Annabi Nuhu ya haifi ɗa kafiri, amma wannan ɗaya ne cikin miliyan. Amma dukkan annabawa sun haifi ‘ya'ya na gari. Ƙila a iya samun wani wanda Allah ya jarabce shi ƙwaya ɗaya ya haifi ɗan ɗariƙa, amma bila adadin ‘yan ɗariƙu sun haifi ‘yan izala, su suka fi yawa. Karaman Malam Jafar ta bayyana, ba wani gidan bandiri ko gidan kewaye farin kyalle da ba mu da wakili. A da suka ce ƙarya ne a nuna, amma sai gashi da kansu suna faɗa. Ƙadiriya, salafiya, ƙadiriya, wahabiya. Ubangiji ya ce fa asbahu ala aduhim fa asbahu zahirina. Muka taimaki waɗanda suka yi imani kuma suke taimakon da'awar tauhidi akan magautansu, sawa'an Ƙiyayyen nan da sunan aƙida ne, sawa'an ƙiyayyen nan da sunan siyasa ne, ka sani dan ka ɗaura malamin addini wanda ya tsayi akan gaskiya, kujerarsa ba ta aski ba ce. Na sha faɗa wannan, ina nanata kuma ina sake faɗa. Dan 'yan siyasa su ba a sannu, su ba a sannu. Kujerar ku ta aski ce. Daɗi na da gobe saurin zuwa, nan da nan kuke sauka. Abin a tausaya muku ne wallahi. Kuma ku sauka ku zo kuna bin junanku da bita da kulle. Amma malamai, karamcin da Allah ya musu, kujerarsu ba ta aski ba ce. Sai ka samu malami ya shekara 80 yana abu ɗaya. Gaya mun wace kujera ce ta mulki a duniya wacce ake hawanta shekara, ake zama a kanta shekara 80? Babu ita. Kwana-kwanan nan Dr. Ahmad ya rasu, shekararsa 82 ko wani abu, yana ta ƙala haddasana. An yi mulkin soja yana kan kujerar, an yi na siyasa yana kan kujerar, an yi waɗanda suke mutunta shi, an yi wanda ba sa ganinsa da mutunci, duk sun tafi sun bar shi. Wani ɗan siyasa ya kira ni ya ce, wallahi malam gaskiya ne. Yana ɓangaren 'yan siyasa da yake ganin kamar bana tare da su, ana zagi. Ya ce wallahi gaskiya ne malam. Ya ce abin da ka faɗa ɗin na haka ne. Ya ce yanzu kaga kai ma kana da ƙananan shekaru, in Allah ya maka tsawon rai sai kai irin na Dr. Ahmad, sai ka ga da bayan 'yan siyasa da yawa. Na ce wallahi haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ba ni ne yau kaina ba. Rahamar Allah ce da jin kansa ya aje kowa a inda yake. Su da ya aje su a inda yake ba san su ne baya yi ba, a'a, jarrabawa ce ya kai su wajen. Ai akwai 'yan siyasar da duk da sun yi tenuwa ɗaya amma sun bar legacy, sun bar kyakkyawan ambato. Za a yi ta ambaton Sardauna. Ba ɗan siyasa ba ne? Yanzu a kira Sardauna ka tsine mar? Saboda Sardauna ya yi abubuwan da suka dace lokacin da ya samu dama. Yana siyasarsa, yana addininsa, yana kishin al'ummarsa. Sardauna in ya je garin Maguzawa, ya ba da fasta, ya ba da buta, ya ba da carbi, ya ba da atamfa, ya ba da daddumar sallah. Haka fa ya haɗa. Shi yasa da yawa maguzawan arewacin Najeriya, arnan Jos ne, arnan ina ne, zaka samu Sardauna ne sauko da iyayensu daga kan dutse tun ba sa kaciya, tun suna tafiya tsirara, a ba su riga, a naƙana musu kalma, a ba su, a manna musu abin nan fastar Amadu, kuma a laƙana musu kalmar shahada. Kaga wannan amfani ne da dama. In Allah ya baka dama kai amfani da ita, Allah zai yaba maka. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. So da ina jan hankalin 'yan siyasa su yi wa kansu da kansu karatun tanasu, su yi wa kansu da kansu karatun tanasu. Abin da ba ku da ilimi a kansa, ku miƙa shi zuwa ga masu ilimi. Amma wani taron tsintsiya ba shara, buyagi ya daina yi muku kwarjini. Haka Allah ya faɗa, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In kace zaka bi hayaniyar mafi yawa, to za su fitar da kai gabarar tafarkin Allah. Aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Allah ya ce mafi yawancin su ba su da hankali, ba su da imani, ba sa son gaskiya. To dan me za a biye musu? Wala in ittaba'a al haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu man fihin. In gaskiya za a ce son zuciyarsu za a bi, sama da ƙasa ma rushiya za ta yi. Kuma kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki, saboda ba da shi ake ba. Kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki. In ka ciki da gaskiya ka ba ta huda shi. In ka tanadi gaskiya, wani ya ma barazana za a yi kaza, za a yi kaza, ƙarya yake wallahi, ba abin da za a yi. Tsoro kuke yi kar a zo zaɓe ba su danna muku ƙuri'a ba. Daman ba su da ƙuri'a, taron yuyuyu ne. Ko katin zaɓe ba sa yi, gidadawa ne. Mu muka wayar da su kafin da awa sunna ta zo. Duk wani abu da ka sani na waye kai, riga ba sa sa mai kyau. Duk wani shehi yau da kaga ya sa riga mai kyau, ya karya hula, ahli sunna yake kwaikwayo. Sun iya karya hula ne? Adam ma ba su iya ba fa. Wannan su zai tsorata ka? Me abin tsoratawar a ciki? Buyagin mun faɗa mun nanata. In dai wannan ne ba kwa so ku ji, to wallahi dole kuma sai kun ji. Kun riga kun yi sake dan zaki ya girma, kun yi sake dan zaki ya girma. Kuma kimar ku da darajar ku shine ku kimanta Allah da manzansa, ku kimanta addinin musulunci.
Amma wallahi ba za ku taɓa yin kima ba matuƙar ba za ku kimanta Allah ba. Matuƙar yaran ku za su rinka sakin baki, kuma ku rubuta ga Allah ga ma'aiki, ku ɗauka wai za ku yi kima. In kun ga kun yi kima ta tsimmar da ke jikinku ne. In kun sa ƙatoton rawani, jahili girman rawaninka girman kimarka. Amma mai ilimi yaushe wani girman rawani zai tsorata shi? A yasa Hariri mai mukama ya ce wa minal gabawati an tu'azzima jahilan li suquli malbasihi wa raunaqi raqashi. Yana daga cikin wauta kawai dan kaga mutum ya sha babbar riga ka ce bismillah wuce gaba, ka girmama shi dan aska aska goma girma martaba goma. Wannan sakarci ne. A wajen mai ilimi girman riga ba shine kima ba. A'a, ya zuciya take, mai baki yake faɗa na alkhairi. Shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fit takallumi lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Duk tarkacen da kaga mutum yake take da shi, zuciyarsa ce da harshensa. In zuciya ta yi kyau, tsumman riga ba zai cutar ba. Amma in zuciya ta lalace, in za ka sa yadin da ya fi kowane yadi tsada a duniya, a wajen masu hankali da tunani tsirara kake. Izil mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. In dai baka da tufafin tsoron Allah, duk rigar da ke jikinka tsirara kake. Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan, sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce mu muka saukar muku da tsummo kara dan ku rufe tsiraicinku, to kuma mun saukar muku da tufafin tsoron Allah, shi kuma yafi, shi kuma yafi. Annabi Adamu yayi tsaraici, ya zauna bayi da riga a aljanna, amma mutuncinsa bai zube ba. Duk da ya taɓa zama tsirara, amma mutuncinsa bai zube ba. Saboda me? Saboda zuciyar akwai tsoron Allah, akwai libasu taqwa. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Allah ka shiryar da al'umma maka ganar da ita. Waɗanda ba su da rabon shirya, ba su da rabon ganewa, Allah ka nisanta mu daga sharrin su, ka kame mana hannuwansu. Ubangiji ya ce fa asbahu zahirina, ƙarshe muminai su suka yi nasara. Bayan mun taimake su, a ƙarshe su suka yi galaba. Allah ka taimaki mai taimakon addinin ka a duk inda yake. Allah duk wanda yake kan gaskiya tsakanin mu da waɗannan mutanen, Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake kan ƙarya tsakanin mu da su, Allah ka rusa shi. Malaman mu sun yi wannan addu'a, mu ma muna nanata ta, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malam Jafar ya sha faɗar wannan. Amma har gobe har jibi da a wasu sunna sai dai gaba take, ba ta baya. Allah in dai abin da 'yan bid'a suke yi na bid'o'i da son zuciya shine daidai, shi kake so, Allah ka taimake shi. Allah in ku abin da suke yi ba daidai ba ne, ƙarya ne, bata ce, abin da Ahlus sunna suke shine daidai, to Allah ka taimaki Ahlus sunna. In kuma abin da Ahlus sunna suke kira zuwa gare shi na kadaita ka da bin sunnar manzanka, Allah ba shi kake so ba, ba shine daidai ba, to Allah ka daƙile su, Allah ka yi watsi da su, Allah kar ka taimake su. Wannan ita ce addu'a ta ƙwarai, wannan ita ce mubahala. Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisa.